Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwana, barka da wannan lokaci, kuma ina muku fatan alkhairi. Ubangiji subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya taimake mu, ya shige mana gaba, ya kuma rufa mana asiri, ya kare mu daga bata da kuma batattu. Kamar yadda kuka ga title na wannan karatu yanzu da safiyan nan, jawabi ne nake so yi game da nasarar da ake samu wajen wayar da kan mutane game da wannan masifa da ta tunkara al'umma wajen rusa imaninsu da raba su da addini. To, ina so mutane ku saurari wannan jawabin da kunnen basira, kuma kowanne kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna ma a'idukum biwahida an taqumu lillahi furada. Na zuwa. Yawwa. Allah ya ce qul inna ma a'idukum biwahida an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru ma bi sahibikum min jinna. Allah ya ce ina muku wa'azi ne kawai da abu ɗaya. Kowannen ku ya koma ya je ya zauna shi kaɗai ya yi nazari. Ko ku biyu ku yi nazari, shin wannan tafiyar da kuke kai tafiya ce wacce za ta bulle da kai ta haɗa ka da Allah, ko kuwa tafiya ce da kake binta akan san ranka? Duk wani abu da kake bi, dole akwai abin da idan an tambaye ka akwai amfani da kake iya samu. Daga cikin abin da nake so in ja hankali shine, ina so in ja hankali zuwa ga ɓangare biyu ne. Bangare na farko shine masu da'awa irinmu. Duk wanda yake harkar da'awa, yake ƙoƙarin mutane su gane gaskiya, su gyara, su koma ga Allah, kuma yake fatan mutane su shiryu, zo da su yayi haƙuri. Dole mai haƙuri da cutarwa, dole mai haƙuri da cin zarafi, dole kai haƙuri saboda mutanen da kake ƙoƙarin ka nuna musu Allah da daman su ba su gane ba ne. Ran da suka gane dalilin haƙurinka, sai Allah ta'ala ya ganar da su, sai ya zama wa yashfi sudura qaumin mu'minina. Daga ranar sai ka ji darsashi na wato ainihin jin daɗi da aminci. Abin da yasa nake faɗin wannan maganan, da dama za ku ga idan muna karatu, ko yana da alaka da 'yan tatsine ko kiristoci ko bai da alaka da su, za ku ga an sauka an yi zagi, an yi cin mutunci. Wannan za ku ga bai damun mu, kuma za ku ga wannan bai hana mu ci gaban da'awar ba, ko kuma bai hana mu fito mu ci gaban bayyana gaskiya ba. Mun san nasarar da muke samu ne. Me nasara shine yau da gobe muna ganin sakonnin waɗanda suke tuba, suke barin wa'innan tafiya ta tatsine, wanda aka ɗauke su daga tatsinanci aka dulmiya su cikin kiristanci. Tun daga lokacin da muka yi wannan tattaunawa da Malam Haruna Yusuf Baban Chinedu, wallahi zuwa yau haske muke ta gani game da bukatanmu na a fahimci irin duhu da kuma hatsari da ake so a jefa al'umma. Wallahi mutane sun fara ganewa. Yanzu a jiya ko shekaran jiya wani bawan Allah ya biyo ni ta WhatsApp. Da ya biyo ni ta WhatsApp sai ya ce ya mun sallama ya gaishe ni. Bayan ya gaishe ni sai ya ce min, to malam, wallahi da ni dan Tatsine ne. Tun san mu ba ma yin ƙarya saboda wai mu gamsar da wani, saboda ba mu gari ba a cikin ta ba. Wannan ƙarya ta yan bid'a ce, ƙarya ta yan Tatsine ne, a shirya farfaganda. Dama ai duk abin da kaga ba gaskiya ba ne shi ake tushiyar farfaganda dan a gamsar da wawaye. Amma duk abin da yake gaskiya ne baka buƙata ka shirya farfaganda akai, saboda ita gaskiya ita ke wakiltan kanta, ita ke wakiltan kanta. Gaskiya ita ke wakiltan kanta, kuma ita gaskiya ita ke kin gashin kanta ita kaɗai. Ƙarya kuma sai an yi amfani da ƙarairayi guda 1000 sannan ta iya kare ƙarya ƙwaya ɗaya. Da haka aka samu wani gaye na ya biyo ni ta WhatsApp.
Wallahi ba dai zan iya faɗar sunansa ba saboda kaga akwai buƙatar kare shi, ba san irin hatsarin da yake ciki ba in ya bayyana tubansa. Ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya. Wallahi malam, da ni ɗan Tatsine ne, amma ta sanadinka na dawo tafiyar sunna. Muna muku fatan alkhairi. Wannan shine saƙon da ya turo min ta WhatsApp. Sai na ce masa Allahu akbar dan uwa, Allah ya maka albarka. Sai ce amin malam, ai kullun na tuna sai na ƙara godiya ga Allah. Kullun na tuna sai in ƙara godiya ga Allah, ina ƙara godiya wa malamanmu. Allah ya saka muku da alheri da wannan ƙoƙari da kuke yi. Amin ya hayyu ya qayyum. Wannan mutum ne ya zo ya same ni, wannan kuma ba shine farko ba. Ko ranar da muka yi wannan program din da Baban Chinedu, an samu mutane da yawa a comment section wanda na ga tubansu. Sun yi comment sun ce sun tuba. Sun yi zaton masussuka dan ba zata, sun yi zaton wallahi Qur'ani yake wa hidima, amma wallahi daga baya sun gane cewa ba wai Qur'ani yake wa hidima ba, addinin Kiristanci yake so ya kare, kuma alamu yana bayyana cewa Kirista ne. Su sun ammanansa suna ganin ɗan Tatsine ne kamar yadda suka yi tsammace shi a tunda, amma a yanzu ba su suka ba ɗan Tatsine ba ne. Ai shi ya ƙara wa motansa giya tun da jimawa. Yanzu masu suka Kirista ne, masu suka Kirista ne, kuma ko a gaban kotun Allah zan iya tsayawa in ba da shaida cewa masu suka Kirista ne. Saboda haka wannan ba ma batun ka ce wani musulmi ne, munafikin musulmi ne yake ƙoƙarin baiwa kira. A shi mutum ne wanda ya zo kamar irin almustashriqun da suke yin tasalluli su zama bikura da fatar akuya su bayyana, domin ai Allah ya riga ya mana magana akan su cikin Qur'ani. Yace wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, sai ya ce me? Wa ma hum bimu'minin. Allah ya ce daga cikin mutane, Allah ya ce suna cewa sun yi imani da Allah da ranar ƙarshe, amma Allah ya ce ƙarya suke yi. Kai kenan mutum ya yaudare ka da shi mutumin kirki ne, wannan ta kau inji Allah. Allah ya ce yukhadi'una Allah wallazina amanu, suna yaudaran waɗanda suka yi imani ne saboda su zo da sunan su mutanen kirki ne, su musulmi ne. Allah ya ce wa ma yakhda'una illa anfusahum, Allah ya ce ba sa yaudaran kowa sai kawunan su, wa ma yash'uruna, su ba su sani ba ne. Allah ya ce fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada, cikin zuciyarsu akwai cuta ta munafinci ta kin addini. Allah ya ce sai muka ƙara musu cuta kan cuta. Shi yasa za ga kullum ɗan Tatsine masu saka idan ka kalli fuskansa cike yake da haushin musulunci da yaduwanta. Saboda me? Allah ya ce mun ƙara musu cuta kan cuta, kullum ƙaruwar hanya da barbaru suke nema ta yadda za su waye gari su gaba musulunci gaba ɗaya. Sai kiristanci ta ci karanta ba babbaka, tatsinanci ta ci karanta ba babbaka. Kuma bari ku je in gaya muku, zan faɗi wata magana daga ƙarshe, amma yanzu bari ba ku dama ku saurari tuban wani shi ma ɗaya daga cikin mabiya masu suka ne. Wataƙila wasunku za su iya duba shafin Qibla FM ta Fu'adu Umar. Kun san yanzu kusan yin shafin nashi ya mai da hankali ne kan 'yan tatsi ne. Ya mai da hankali kan 'yan tatsi ne. Ku je ku duba shafin shi. An samu wani ɗan tatsi da shi da iyalansa gaba ɗaya ya gano gaskiya, ce wallahi ya bar tafiyar masussuka. Zan sa muku muryar ku ji, ku bayyana. Mu ba ma kanmu sai da zakara, kuma ba wa mutum ƙarya saboda mu burge mutum. Saboda in muka burge ka ba mu ga menene za mu ka ba mu ba a duniyan nan, ba ka da aljanna za ka ba mu, sannan ba ka da dukiyar da za ka iya ɗauka ka ba mu saboda mun burge ka. Hasali ma a kaso 99 masu bibiyan ba mu san ku ba, ku kuka san mu. To bare kai tunanin akwai wanda nake so in burge. Kwata kwata duk wanda ya san da a wannan da muke ba wanda muke tunanin mu burge duk duniya in ba Allah ba. Bari in sa muku wannan tattaunawar da aka yi da shi, shi ma ya zame muku hujja don ku gane masu da'awa a wannan tafarkin su ƙara yin haƙuri, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ce fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli. Allah ya ce wala tastajil lahum. Allah ya ce ka yi haƙuri kai manzo Allah, kamar yadda sauran manzanni ulul azmi suka yi haƙuri. Kar ka sake kai wa wa'innan mutanen gaggawa. Wai dan yau mutum bai gane ba kai tunanin cewa ai shikenan. Wannan ba dalili ba ne da za ka yi gaggawa. Allah ya ce kar ka musu gaggawa. Kenan akwai wanda dalilin rashin gaggawan nan gaba zai zo ya bayyana gare shi. So wannan na zo na tadda wannan jawabin gayi na.
Malam Masussuka me ya zo yau ya dawo daga rakiya ya bar tafiyan? Shine abin da za mu ji bakin shi.
Ku saurari wannan jawabin.
Samu shi. Na'am. Assalamu alaikum, Malam Lawal.
Yawa, Mr. Fuad, kana ji na?
Na'am, yanzu na jin ka garau, Malam Lawal. Kamar da na faɗa da su na ce yau Sai ka ga wani abu daban, ka ce ka dawo daga rakiyar wannan maganan tafiyar Qur'ani zalla da kake yi da kai da sauran malamanka, su malam Masussuka da su malam Dangungu. Sai muke so mu ji bakin ka, me ka gano, me ya zo ya bayyana maka? Bismillah.
Wato, man Fuad, ka san a kullum in har kana yin abu don Allah, in Allah ya ga dama zai buɗe maka zuciya, kuma dole zai fahimtar da kai gaskiya.
Gaskiya ne.
Ko dutse ne ka ga wani yana bautawa ko wani abu, in har kai ma kai ra'ayi ka je kana bi, amma in har Allah kake tunkara da shi tsakanin ka da Allah, wallahi Allah ba zai barka ba, zai buɗe ma gaskiyan abin nan kuma.
Gaskiya ne.
Tabbas mun bi Malam Yahaya Ibrahim Masussuka a lokacin wanda muke ganin cewa tabbas yana kan gaskiya kuma kan abin da yake gaskiya ne. To amma a cikin kwana biyun nan da wannan abubuwan da ya kasance tsakanin shi da su Ashaka da baban Sunday yake baban Chinedu.
Oh. Ya haƙuri, wani ya kira ne, kiran da aka yi kuma sai yanke mana abu. Amma na san zai ci gaba yanzu insha Allah.
Ta magana in dai haka a social media dole ka ga irin haka. A ce wannan mutumin ga abin da yake, ga rusa musulunci yake, gashi gashi din na ɗauka propaganda ne kawai irin na malamai da abokan da'awa haka. Sai da wannan abin ya riga ya kasance gaskiya, sai Allah Ubangiji ya tabbatar mun a zuciya na samu yaƙinin wannan maganar da ake faɗa gaskiya ne, saboda duk duniyar nan wannan comparative analysis da ake yi da musulmai, wayansu suna shiga su yi ridda, kamar misali irin su Pastor Yusuf, su Mamman Mamman wanda yake nan Nijar da dai sauransu da yawa, musulmai ne suka yi riddan nan. To kaga ba mu taɓa gani ba har ga Allah ko suna zagi, irin suna zagin annabi, su zagi addini, su zagi Qur'ani, gashi nan da dama. Ba ban taɓa yin karo da maganar Malam Yahaya ko so ɗaya ya ce su bari ko kuma ya yi wannan ɗin su ba. Amma wannan bayan abu gaskiya inda ni na kyautata musu zato a wancan tafiyar ma da nake na Qur'aniyun, a lokacin ma na yarda cewa ni ma zan iya taimaka musu, saboda ina ganin cewa kawai burinsu su janyo mutum ne cikin musulunci. A lokacin ɗariƙa, izala, shi'a, wane ne, ban taɓa ganin wanda zai ce yau waɗannan ya faɗi aibinsu ba, da dai 'yan adam ne suna yin kuskure kuma suna yin daidai, amma alkhairinsu a wannan lokacin ya fi yawa. Duk abin da za su burin su ga sun janyo mutum ne wanda zai shiga ya ba da rayuwar shi, ya je irin wannan jeji, ya je shi ya tunkari waɗannan mutane, ya tara mutane sama da sha a wani lokaci, ya ba su kalmar shahada, ya wannan iya da iyali, yana da komai, kuma suna son irin jin daɗin rayuwa, amma suka yi sacrifice ɗin wannan luxury nasu suka koma can. A tunanina gaskiya in dai mutum dan Allah yake yi, duk laifin da zai ga sun yi bai kamata ya sake su ko kuma ya zage su ko kuma ya fusatar da su akan wannan ba. Ban taba gani ko sau ɗaya sun fito sun yi wa'azi ko kuma sun kira mutane sun musulunta sun ce gaba ɗaya ku zama izala ba, ko kuma ku zama ɗari, ko kuma ku zama shi'a ba, ko kuma ku zama wani kadiriya ko wani abu, sai dai kamar shahada na ku je ku yi sallah, ga yadda za ku yi sallah, ga yadda za ku yi kaza kaza, da a ce sun sa ne. Amma duk da haka kowa yana da fahimtar da yake gani ya yi masa a zuciya. Amma abin da ya nuna mana mu zahiri da muke gani, in sun musuluntar da mutane kawai cewa suke ce musulunci, in ya so duk inda kaga ya ma daidai kai, ba su da damuwa, sun je a shiga musulunci. Amma kwatsam sai ga kana nan ba ma a yabe su ba ko kuma a ƙarfafa musu gwiwa. Malam Yahaya yana claiming cewa shi Qur'ani yake wa'azi da shi, kuma ya baya taɓa kowa, kuma baya taɓa in mutum ya tsallake wannan layi nashi kamar yadda yake faɗa, to zai ji abubuwa ba daɗi. Wannan bayan Allah nan hau akwai bidiyo da na ji baban Chinedu da shi Adam Ashaka suka yi magana kan ga abin da Kiristoci suke faɗa, Malam Yahaya ya zo ya barantar da kansa akan yabon da suke masa ko kan wani abu ya ce ba. Wannan tsohon bidiyo ne, amma bai ce komai ba, bai ce wani abu ba. Idan na ɗauka abin ba wannan ba. To kaga sai kwatsam kawai muka ji magana yake cewa wannan ƙarya ne, shiri ne, wannan wane ne. Duk wanda aka ce yau ya zo yana drama aka ce ya bari, wanda ni na sani, kai ka sani, addini ba inda ya ce ai ya ce ya bari, ya zo yana kira ga abi Allah, yana kira ga addinin musulunci, amma mutum musulmi mai kira na addini ya ce ya koma wannan rawa nashi. Gaskiya in kai amfani da sense control naka ka san cewa akwai wani abu wanda gaskiyar magana babu yadda za a yi mai kira na musulunci ya ce wai mutum ya koma cikin rawan nan nashi. Abin akwai abin duba, maganar gaskiya. Kuma idan har mutum zai yi abu na adalci ko kuma na gaskiya, to dole ne za ka zo in ka faɗa laifin waɗannan, su ma waɗancan ka ce ga laifin su, ga wani abu. Ɗazu idan na yi busy ne na shiga kasuwa, to da na fito ina ɗan scroll ɗin waya na, sai na zo na haɗu da wani videos da wani malami mai bera haka yake da suna haka, Sun mai bera ya ɗauko wani littattafai haka.
Ka yi haƙuri jama'a, na so a ce ban san bidiyon ya yi tsayi haka ba. Na so a ce ina bin duk gaba-gaba na maganganunsa, ina bi, ina bin su, ina magana a kai. To amma insha Allah daga nan gaba zan fara ɗauka. Kun ga daga cikin maganar da yake yi, yake cewa shi yana bin Yahaya Masussuka da zuciya ɗaya ne, bisa cewa ana ƙoƙari a hidimtawa Alkur'ani ne kuma a yaƙi masu son zuciya. Yace sun bi tafiyar Masussuka ne saboda Allah. Tun farko ya ce saboda shi dan Allah ya bi ya sa shi, kuma yana son gaskiya yake bin Masussuka da shi da iyalansa. Yace to Masussuka ya sa wa kansa ka'ida cewa babu wanda zai taba sai wanda ya tsallako mai jallayi. Sai yake ganin Masussuka na hayewa har zuwa wa'inda ma ba su taɓa shiga layin shi ba. Ɗaya kenan. Abu na biyu, sai ce sai yake ganin kuma Kiristocin da suka tsana addinin Musulunci suna fitowa suna alakanta kansu da Masussuka, kuma suna yaban Masussuka, daidai da rana ɗaya Masussuka bai taɓa fitowa ya barranta da su ba. Biyu kenan. Abu na uku, sai yake cewa kuma kawai sai ya zo ya ga kwatsam su Babanci ne suna shiga suna da'awa, kuma duk da kasantuwar shi shi ɗan Tatsina ne, yana ji a ransa cewa zai iya ɗaukan kuɗinsa ya ba wasu Babanci ne domin ci gaba da wannan da'awa, saboda yana ganin da'awar da suke ba su kalmar shahada don su shiga wata ƙungiya. Babu wanda aka taba zuwa aka musuluntar da shi saboda aka ce ya shiga Izala, kawai abin da ake bashi musulunci ne. Kuma yana daga cikin abin da mu ma muke ƙara ƙarfafan su cewa kar su saka wani batun maganan aƙida a ciki. Da haka yasa su Baban Chinedu suka samu goyon bayan dukkanin firak da ka sani a Najeriya. 'Yan dariƙa suna goyon bayan su masu hankali daga cikin su, haka 'yan Izala kowane ɓangare, haka hatta 'yan Shi'a ma akan samu masu goyon bayan su. Saboda kawai duk abin da ake magana musulunci ko ake magana, ba a magana wata aƙida. Magana aƙida in an shigo ne cikin musuluncin, wannan kuma wani abu ne na daban da ake ɗaukan wato ainihin hujjoji domin a gamsar da kowane ɓangare da shi. Yace kwatsan sai ya zo ya ga Yahaya Masussuka ya fito yana kushe wa'innan ba tare da su wa'incan da suke zuwa cikin daji suna zuwa suna sa musulman mu suna radda ya kushe su ba, tare da su ma suna neman kuɗaɗe ta hanyoyi da dama domin su cimma manufansu, su sa musulmai su yarda su koma Kiristanci. Yace daidai da rana ɗaya Masussuka bai taɓa complain akan su ba, amma lokaci guda ya zo yana complain akan su Baban Chinedu kan cewa dan me za su shiga daji su je suna musuluntar da maguzawa. Ya dinga alakanta abin da 419 da cin mutunci da kaza. Yace wannan yana daga cikin dalilin da yasa a matsayin shi na ɗan Tatsine yake ganin ya dace ya wato ainihin tuba, ya koma ya bi nazari, ya bar wannan tafiya. To shine na gaya muku wannan aya da Allah ya ce: "Qul inna ma a'idukum bi wahida an taqumu lillahi mathna wa furada summa tatafakkaru ma bi sahibikum min jinna." Kowannen ku ya je ya nazari kaman yadda wannan dan uwan naku ya nazari. Wani zai ga kaman wannan bidiyon ba shi ma wannan sawa yayi, shi wannan da yake kasa wannan kenan, shi sawa yayi, shi ma ba wai shine dan Tatsinan ba. Kar wani ya tunani cewa wannan shine dan Tatsini. A wannan ba shine dan Tatsinan ba. Shi ma wannan bawan Allah, inda za ku gane fuskar shi, shine wanda ya kura Masussuka a cikin mota, ya ce ƙaramin mene dan iska ko jahilai karena. Eh, wannan matashi Allah ya saka masa da alheri, shi ya ɗauko bidiyon yanzu ya ɗaura. Muka lura ga Kibla FM a sama, sautiyar mutumin aka ɗaura, ba wai hotonsa aka ɗaura ba. Wannan kuma shi ma ya ɗaura ya domin ya yi ƙarin jawabi. To a taƙaice bari mu ci gaba da jinsa, sai mu ringa bi gaba bayan gaba muna ƙara muku jawabi. Saboda me? Dan ku fahimci inda aka dosa. Duk rikicinmu da duk wata firka ta aƙida, malam, ba wanda zai yarda duk cikinmu ya bar firkar da yake kai ya koma Kiristanci. Dan ɗariƙa bai barin ɗariƙarsa saboda wai yana jin haushin Izala ya koma Kiristanci. Haka ɗan Shi'a ya koma Kiristanci. Kowannen mu ya riƙe aƙidarsa kuma yana tutiya shi musulmi ne. To amma yau ana wayan gari, yau ga ɗan Tatsine ya yarda ya koma Kiristanci kuma ya lulluɓe da rigan musulunci dan ya yaƙi wa? Dan ya yaƙi addinin musulunci. Domin wannan shine buƙatar mu, mu isar da sako. Wannan ya rage naka ka gane ko kar ka gane, ka yadda ko kar ka yadda, dama ba a hannun mu take ba. Ubangiji ya ce fa zakkir wa fa zakkir inna fa'ati zikra, ko fa zakkir inna ma anta muzakkir. Kai wa'azi muka ce kai, amma batun maganar mutum ya karɓa, wannan ba naka ba ne. Ubangiji ne. Idan Allah ya ga kyakkyawan zuciyarka na ganin kana bin Masussuka ne saboda kana son Qur'ani da gaske kuma kana neman gaskiya ne da gaske, to shine sai Allah ya buɗe zuciyarka kamar yadda ya buɗe zuciyar wannan bawan Allah yanzu ya gane gaskiya, kuma yake fitowa da wa'innan gwalagwalan jawabai da ya kamata kowane ɗan Tatsi ne ya koma ya je ya nazari game da tafiyan nan. Kuma da yawa na ga akwai 'yan tatsinan da dama ba su bar tatsinancin ba, amma wallahi da daman su sun dawo rakiya Masussuka. Shi yasa mu wannan jawabin da Masussuka ya fito yayi, mu taimakon mu ma yayi. Me yasa muka ce taimakon mu yayi? Saboda da bai fito Ya yi irin waɗannan tsokacin kan da'awan su Baban Chinedu ba, da zai daɗe yana kwasan mutane kuma yana halaka su, yana jefa musu kiyaman hadisan manzon Allah, yana jefa musu ƙin wasu hatta ayoyin Qur'anin ma da basu suka yake ɓoyewa baya iya fassara su, kamar laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal. Daga cikin abubuwa da ya kamata ku gane. To a taƙaice in muka lura da wannan zai fahimtar da mu abubuwa da dama akan wannan. To bari mu koma mu tafi mu ci gaba da wato ainihin jinsa.
Isan ne suka rubuta akan addini sai kai ta condemning da wani abu. Gaskiya na shiga Google na yi searching wasu daga cikin littattafan ina ɗan karantawa, amma lokaci ne da ban samu sosai ba dai. To amma ina ganin abubuwan abin ban taɓa tunanin ma haka ba ne sai san da ya cire wannan littattafan. Amma ban taɓa gaskiya Malam Yahaya ya yi wani magana akan wannan ko ɗaya ba. Sannan akwai wani wanda ake ce mishi Yusuf, Pastor Yusuf Umar. Dan na ga akwai video clip nasu da na gani a cikin coci suke wa'azi, suna jan aya su fassara daidai fassarar da suke ganin yayi, amma ni da nake almajiri ma na san tabbas akwai kuskure. Suna yin wa'azi da wannan, amma har ga Allah ba wanda bai ga wannan bidiyo ba. A zakkauna tun da na ga viewers na kusan over millions wani clip din nasu. Amma ban taɓa ji gaskiya Malam Yahaya ya ce su daina wannan ba, suna taɓa addini ko ce ba.
To kaga wannan gaba ya ce yana ganin su Pastor Yusuf Yusuf suna fitowa suna ɗaukan ayan Qur'ani a cikin coci suna mata fassarar da suka ga dama. Hatta ayoyi suke ɗaukowa su ce ai Allah ya tabbatar da Annabi Isa Allah ne a cikin Qur'ani. Su mushi fassarar da suka ga dama kuma su karanta aya ba daidai ba. Yace yana bibiyan wannan, bai taɓa ganin ɗan tatsinin masussuka ya fito ya taɓa yi musu gyara ko ya nuna su bari ba. Amma kawai sai ga kwatsam masussuka ya dira kansu Baban Chinedu yana musu ilzami, yana musu cin mutunci da kuma ƙazafi da sharrance-sharrance. Wannan dalilin ya ƙara tabbatar masa cewa masussuka ba musulmi ba ne, kuma masussuka ba Allah ya nufa ba. Dalilin da yasa shi kuma ya dawo ya tuba kenan. Wannan shine jawabin da yake nuna muku a cikin wannan maganar nashi. To bari mu ci gaba da jinsa.
To tun lokacin nan na fara ɗan ganin wannan, amma in fact abin da ma ya ƙara sa ni na fara doubting da wannan tafiya, to duk wanda zai yi ba ga addinin Musulunci, ba ruwanka da babanka ko mamanka ko yayanka ko ɗan uwanka ko kuma wani addini, kawai mutum bai daidai ba ka gaya mai gaskiya. Annabi aka turo shi a ce mashi ɗan uwansa wanda suke kusa da shi ya yi musu gargaɗi, ya musu wa'azi, kuma ya je musu. Ma sai ya zamanto cewa gaskiya Malam ya tun abin da na fara samun doubt a kai, ya ce to in dai har kana so ka yi kira tsakani da Allah, ba zai kai exception din wani ka ce ga waɗanda kake so ga kuma waɗanda kake zagi. Duk abin da za ka gani, misali yau 'yan Tijjaniya namu misali sun yi wani abu na kuskure wanda mu ma mun san wani abun ba daidai ba ne. Akwai yawanci malamai wanda suke a jinsin ɗin wannan, tunda ba wanda ya fi ƙarfin kuskure, sai ya fito ya ce gaskiya wannan abin sharri aka yi ko kuma wani abu, ba zai taɓa yin magana a kai ba. An san abin nan ba haka ba ne, kuma an san abin nan ya saba. Amma yan opposition, ko ɗanka ne a cikin 'ya'yanka, ko kana son yaro in ya kuskure ka ja mai kunne ka faɗa ga kuskuren shi sai ya gyara. Misali nan Triumph da ya yi wannan magana, an yi ciya a kai, an yi abubuwa ba a da sai aka zo aka samu wannan malamin Alkarmawi, shi kuma ya yi magana a cikin wa wanda abin bai musu daidai ba, kuma a wanda daga sun ji abin sun kuskure ne. Da yawa cikin malamai wasu sun yi a yes, amma ban taɓa je wajen aka wasu shaka ya je wajen shi ya ziyarce shi, buɗan bakin shi ya ce sharri aka yi masa akan ya ce in an yi a wannan mafarki an ga raƙumi annabi da wannan malami na Kaduna wanda ya ce kaka wannan ne.
Yauwa, yanzu kaga wannan ƙarin jawabi yake yi game da masussuka ya sa kafa ya shure ya rufe idansa akan yan ɗariƙun da suka yi maganganu wanda yake nuna cin zarafi ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. A cikin su lokacin kadiyar Malam Lawal Triumph ya fito yayi maganganu kausasa, ya ce a fito a hukunta Malam Lawal ayi waye, ya yi su al'adabi wa Annabi. Amma sai ga maganganun da suka fito aka ce wa Annabi raƙumi, masussuka ya rufe kansa ya rufe idansa bai ce komai ba har yau. Kuma yana ci giyan bidiyon da in masussuka ya yi jawabi game da an ce wa Annabi raƙumi, in an yi mafarki an ga Annabi, an ga raƙumi a mafarki Annabi a gani. Ina neman ƙarin jawabin da masussuka ya akan haka. Menene matsayin masussuka? Shin ya aminta da haka ko bai aminta ba? Ba a ji ƙarin jawabinsa ba. Haka nan ya sake cewa a cikin wannan jawabin nasa, wani shehu mai kan askirim ya fito ya ce wa Annabi hankaka. Duk wanda ya ji hankaka, kalmar hankaka bakan magana ne idan aka faɗa maka ce aka ce hankaka mai da ɗan wani naka. Sai ya jujjuya magana yayi tawilin ta, yake cewa ai yana nufin ka ɗauki ɗa ka mai da shi naka, ka rene shi, ka kyautata shi. Kaga yadda ya tawilin abin, tunda tawili ya shigo a nan, kaga sun san yadda za su yi. Yace bai ji masussuka ya fito ya yi wani magana akan wannan ba har yau.
Wannan yana daga cikin dalilan da yasa Masussuka ya ɗora ayan tambaya akan Masussuka. Menene yasa Masussuka bai magana akan Shehu Hankaka ba da ya ce wa Annaba Hankaka? Tare da Masussuka muna da bidiyoyinsa da yake bayyana aƙidun 'yan ɗarika, kuma yanzu zan iya sa muku wannan bidiyon, amma ku bari zan sa muku shi daga ƙarshe a inda yake wasu jawabai. Akwai buƙata in sa bidiyon nan. Ina gabarin ɗan saukar kaɗan sai in saka wannan bidiyon na Masussuka. A kafin ya karɓo wannan kwangilar ta rusa addinin Musulunci, za mu ga ya shaƙe wa 'yan ɗariƙa wuya, ya yi maganganu game da aƙidunsu. Bari ku ji, ina son ɗauko shi in sanya muku. Allah subhanahu wa ta'ala yake sa yana nan kusa. Yawwa, kaga maganar nan.
Duk wanda ya karanta salatul fati kafa ɗaya, walam yadkhul aljanna, bai shiga aljanna ba, to fal ya kamata sahiba a inda Allah. To ko Qur'ani ba inda Allah ce duk wanda ya karanta Qur'ani ko saka dubu ya ba masu dai ba zai je aljanna sai in yayi aiki. Dan haka aiki Allah yi magana kansa, amma ba maganar ka ce ka karanta wani salati wanda karanta shi kenan sai aljanna ba. A cikin yanzu karanta salatul fati ba ma ba kai aiki da salatul fati ko da ana aiki da shi ba. Karanta kawai aka ce Allah man zakara wanda ya ambace ta ya karanta ta maratan so ɗaya.
Wannan akan salatul fati ne yayi. Akwai wanda yayi ta akan batun maganan, ina ji baya nan wajen. Wannan kun san dai matsayinsa akan salata. Yau ga ta nan.
Allah ku zama kallo da bidiyon tare da ku. Akwai wanda yanzu wani ya riga ya gunka wasu shehunnai, gani yake sai in ya bi su sun yarda da shi sannan ya arziki ko ya zanna lafiya, ko a sa hoton wani shehi cikin ruwa a ce zai maganin naƙuda, ko a liƙa shi ga mota a ce ba za a yi haɗari ba, ko a zo faɗuwa a kira wani shehu ta shehuwa ne ko ba yi tuntuɓe ka zo tuntuɓe shehuwa ne. Shi wa shehuwa ne da kake magana an yi ganin shi amma an kashe shi ya mutu. Ko ba haka nan? Kuma asibiti ya mutu. Kuma duk wanda kaga ya mutu asibiti bai so mutuwan nan ba, kawai takura mai akai. Kuma ba a taɓa zuwa asibiti ba za a warke a dawo gida ba.
Wannan haka yake.
Duk wanda kaga ya je asibiti ya so ai ban kwana ya dawo gida, abin da bai cire shi ba. To kuma kai yanzu da ka zo tuntuɓe shi ne ka kira sunan shi, ya aka ya gaza magance ma kanshi matsala amma kake so ya magance maka ita? Ai a ka'idar tuntuɓe, Annabi Muhammad kanshi ba a kiran sunan shi. Tuntuɓe shi kanshi ya ce iyaka.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Allah ya ji kan da ta Idris. Allah ya ji kan da ta Idris.
Iyaka, kai kadai na abudu. Ya kamata ma ka san meye dalilin da yasa aka gabatar da mafi'ulun bihi kafin fi'ili.
Ya kara lafiya.
Iyaka na abudu, kuma aka ce wa iyaka nasta'in, maimakon a ce maka na abuduka nasta'inuka. Me yasa ba a ce na abuduka nasta'inuka ba? Da aka ce iyaka na abudu, kuma aka zo aka ce wa iyaka nasta'in, aka fara kamar yanzu misali kai alaramma.
Yanzu dai kaga dai karatun da ta Idris yau ta fito. Allah ya ji kan da ta Idris. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yau gashi nan kaga yau Masussuka a bidiyoyinsa na baya yana iya diran mikiya akan yan dariƙa, ya musu kaca-kaca akan shirkar da suke da shehunansu. Amma yau aka fito aka ce wa Annabi raƙumi dan biyan bukatan kansa, ya ƙi yadda ya fito ya jawabi kamar yadda wancan yayi. Aka ce wa Annabi hankaka, ya ƙi yadda ya fito ya faɗa matsayinsa, ya ci gaba da mangare-mangaransa da yake yi zuwa ga ahlus sunna. To da wannan zaka iya gane cewa ba fa addini ake so a koya maka ba. In kuma irin wannan addinin kake so ka yi, to ka tabbatar da cewa a lahira baka da rabo. Saboda me? Shi addinin Musulunci addini ne na adalci. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Allah ce ko ba Yahudi ne kamar adalci, ko ba Nasare ne kamar shi adalci. Amma a yau, ajiya da a wanda yake akan yan dariƙa yau bai yi. Yanzu ya haɗu da su saboda ya fahimci mutane ne da ba su da zurfin tunani. Yana iya kawo waya ma za a yi ma ashe ɗan ɗariƙa wai ɗan tatsi ne fi ka wayo. In ba dai jarabawa ba malam a duniyan nan. Ɗan tatsinan da kwata-kwata in dai ana maganan wayewa ne, ɗan ɗariƙa ai ba kusa ma. Domin ɗan ɗariƙu duk wanda ya gansu ya san cewa akwai wayayyu a cikinsu, akwai wanda suka san me suke yi. Amma a ce wai an wayi gari wai ɗan tatsina ne ke nuna wa ɗan ɗariƙa hanyar da zai bi, kai ba an samu matsala ba. Ai wannan shi ake cewa wai na gaba ya kuma baya. To yanzu shine jawabin da wannan yake yi. To kun ga yanzu ga karatun shi a baya fa.
Bari mu ci gaba da jin shi.
Ina baka zakka, bai hana kuma ina ba wani ba. Amma in na ce kai nike ba zakata, ya nuna ban ba wani. Ko ka gane kalmar ba? In na ce duk shekara ina baka zakka, bai hana kuma ina ba mai tafsiri ba, bai hana ina ba dan wani ba. Amma in na ce duk shekara kai nike ba zakata, ya nuna ban ba wani. Shi yasa aka fara iyaka na abudu, kai kadai muke bautata mawa, wa iyaka, kai kadai nasta'inu muke neman taimakon.
Gaskiya ne.
Allah ku tsaya mu kallo da bidiyon tare da
To kun dai ji yanzu jawaban nan har ƙarshe ko? Duk jawaban nan kaga yana daidai, sai da ya kawo ayoyin Qur'an da suka goya mata baya na tauhidi. To yau duk ina wannan karatun da ɗan tatsina masu suka duk ya rushe su, duk ya yarda kurakurai ne, ayan da ya jawo ya fassara duk kuskure ne. Yau ina irin wannan karatun? Yau ana taba mutuncin annabi, ana cewa annabi raƙumi, ana cewa annabi hankaka, bai ji ba. Duk ya rufe idansa. Duk ya rufe idansa. To saboda haka a wannan matakin nake so in tabbatar muku, bari mu koma maganar shi wancan ɗan tatsinan da ya tuba ya dawo zuwa ga gaskiya, mu ci gaba da jin gabar da yake magana a kai.
A matsayin
Abun gaba ɗaya nake kai, bari mu kuma idan mu nada zo mu riƙe wazifar mu da salatul fati, mu ci gaba da abin da muke. Amma waɗannan gaya, waɗannan bayan Allah guda biyu da dai sauran waɗansu ba su san su ba, amma waɗannan duk wanda zai ga alherin su ko kuma ya zage su akan abin da suke irin wannan, kai, zai wahala a ce gaskiyar magana musulmi yake wa aiki ko kuma wani abu to sai dai ya zama to yana toye addini. Wallahi sanadiyar wannan ne da na gani ko sai zuciya na ta fita akan abin gaba ɗaya, nake kai, bari mu kuma idan mu nada zo mu riƙe wazifar mu da salatul fati, mu ci gaba da abin da muke. Amma wannan so da yake nuna mana gaskiya, ya ce mu muna tare da shi, fakewa yake da mu, gaskiya yake rusa mu kuma yake rusa addini. To ni dai na barranta da abin da zai na kuskure, Allah Ubangiji ya yafe mana, da abin da muke ta faɗi mara daɗi akan hadisai da kuma wasu abubuwa da muka fahimta, gaskiya mun zo mun yi kuskure. Amma rana irin ta yau, gaskiya daga ni da iyalaina da sauran dukkan wanda na isa da shi, wallahi na bar wannan tafiya, na bar wannan tafiya, kuma na barranta kaina, kuma ina kira a rabu da su, a rabu da wannan tafiya, ba alkhairi ba ne tafiyan nan, ba na gaske ba ne tafiyan nan, wani abu ake so a yi a cikin da zai rusa addinin musulunci. Su ban yarda da ita ba, kuma na cire kaina, kuma na riga na tuba ga Allah. Allah ya fi mana kura.
Amin.
Na kowa ya kuma su wannan shine maganan da zan iya nan faɗa. Daga dare ya riga ya yi, har ina bacci ma kenan zan tashi.
Malam Lawal, Malam Lawal, Allah saka maka da alkhairi.
To yanzu kun ga wannan shine jawabinsa. To kaga alhamdulillah bi ni'matihi tatimmul salihat. Dan haka ina ƙara maimaita muku wannan ayan, qul innama a'idhukum bi wahida. Allah ya ce an taqumu lillahi mathna wa furada summa tatafakkaru. Allah ya ce ma bi sahibikum min jinna. Allah ya ce ina muku wa'azi, kul ka gaya musu ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. In ku tashi kowannen ku mathna, ku biyu, ku je ku haɗu ku zauna ku yi nazarin wannan tafiyar. Wa furada, ko ka shiga ɗaki kai kadai ka kulle ƙofa kai nazarin abin da kake kai. Ma bi sahib ai thumma tatafakkaru, Allah ce ku je ku yi tunani, ma bi sahibikum min jinna. Wallahi abin nan da ake kira ba hauka ba ne. Kuma mai da'a wannan na gaskiya Annabi Muhammad da duk wanda ya bi tafarkinsa ba mahaukata ba ne. Ku kira mu da duk sunan da za ku kira, mun san duka lokaci ne. Kun kira mu da sunan da yafi kowane irin suna ma zafi, shine ku ce mana makiya Annabi. Dan yanzu misali a gwamnan Neja ya zo ya yi magana, ya zace wai Lakurawa mun zo mun ce ba ma karanta salatul fati, in dai karanta salatul fati lakuranci ne, da'awar hana karanta salatul fati lakuranci ne, shine za ku ce Lakurawa. Ai mu kun ga ai abin ba yayi sauƙi, tunda ai da a ce maka makiyin Annabi gwamba a ce ma balakuri. To kun ga abin naku yana baya baya, wata ranan Allah ya da za ku zo ku daina, da ku za ku zo ku ringa da'awar, ku ne wata rana za ku zo ku tsaya kuna kare wannan addinin. Da haka babu wani mutum da zai zagi wa mu ji haushi, saboda muna ganin nasara. Da jiya shi wannan ai da jiya da shi ake zagin, da aka yi haƙuri aka ci gaba da da'awar, yau ba gashi yanzu ya dawo, yanzu ya gane, ya ce ya ba tafiyan tantatsi na masu suka ba. Kuma akwai wanda na san suna ta nazari ba su bayyana ba ne, akwai wanda ma sun bari ba su bayyana ba ne. To haka nan wanda ya zo ya turo min saƙon, shi ma ya tuba, da na ce na karanta muku test na wato sakonsa ta WhatsApp, shi ma ai da da su ake zagin, amma da aka yi haƙuri yanzu ba gashi yanzu ya zo ya bayyana ya ce ya tuba shi ma ba. To don haka mu ci gaba da tafiya a haka. Ni dai abin da na ɗauka wa kaina shine ni ba zan tsaya ina ɓata lokaci kan ɗan tatsina kowane magana in yayi in bi shi ba. Wannan duk magana da zai yi, zage-zagen da zai yana da iko yayi, saboda yana wa'inda suka ɗaure masa gindi.
Yau da gobe ta wuce wasa, akwai ran da za a wayi gari da shi da waɗanda suka ɗauki nauyinsa dan ya rusa addini. Wa za a wayi gari ba ko ɗaya a duniya a cikinsu, kuma kowanne zai je ya haɗa gaban Allah. Wa inda Allah tajtami'ul khusum. Kowannen mu husuman nan da ake a gaban Allah za a gare ta. Saboda haka ba wata matsala bace. Ba wata matsala bace, kowa ya abin da zai yi kuma kowa ya abin da zai iya. Abin da nake so shine mutane su sa ikhlasi a cikin ransu, su kuma duk abin da zaka yi, in dai har tatsinancin nan da kake bi saboda Allah ya sa kake bin shi, kuma saboda soyayyan Alkur'ani na gaskiya ya sa kake bin sa, na rantse maka da Allah, Allah ba zai baka ka bace ba. Wallahi akwai ran da sai ka gane wannan gaskiya da ake gaya maka. Mu dai abin da muke so mu nuna ma jama'a shine mu muna da aikin yi. Ba wai kamar shi ba ne da kullum bai da aikin yi, sai dai ya zauna ya zagi wannan, ta wannan hanyar kuɗi ke zuwa mishi, ake tura mishi kuɗaɗen da zai ci gaba da rusa musulunci. Domin ba irin wannan ba ne. Mu ba zaune gari banza ba ne, sannan mu ba mutanen da suke zuwa ba ne su karɓi wannan daga hannun Turawa ko daga hannun makiya musulunci ko su haɗa kai da Kiristoci don a rusa musulunci ba. Mu ba irinsu ba ne. Saboda haka wannan shine. Kuma tambayoyin da muka yi, ai ba a sa ba mu amsan su ba, ba wai dan ai ba kai ba ne, sai dan ba amsan ne. Da amsar da an fito an ba mu, duk duniya ya zo ya gaya wa mutane me sana'arsa yanzu da yake hawa manyan motoci, yake hawa manyan rigunan da yake wa mutane gori da shi. Shi bautan riguna yake, bautan abin hawa yake. Mu ba ita muke bauta ba, Allah muke bauta mawa. Saboda haka har Annabi ya rasu bai da mota, ba ma motan a zamanin Annabi, shi ya nuna kafa Annabi falala da sahabbansa. Haka ba wata daraja bace ka ɗauko wani mota ka zo kana haskawa a shafinka, wai da duka nuna cewa kai yanzu to dan dai ma lalacewan al'umman da suke auna abin duniya da gaskiya, sai an ga irin rigar da ka saka, sai an ga irin motar da ka saka. Duniyar da ta lalace isa ake auna gaskiya da wannan yanzu. Shi yasa yanzu yake kuke gani a shafin shi sai ya ɗauko hoton katuwar mota sai ya muku posting, ya ɗauko hoton katuwar riga ya muku posting, shi gashi nan yanzu, saboda ita ce ma'aunin a wajen ku. Amma wallahi Allah subhanahu wa ta'ala da ya tashi sai ya ce manzo Allah: wala tamuddanna aynaka ila ma matta'na bihi minhum azwajan minhum zaharat alhayat ad-dunya linaftinahum fi. Sai ce wa rizqu rabbika khairun wa abqa. Allah ya ce kar ka yadda ka mai da hankali ta fuskan sa ido kan abin duniya da aka bawa kafirai ko mutanen banza. Allah ya ce ka tsaya abin da Allah ya baka shi ya fi alheri. To saboda haka saƙon mu gare ku mutane, ku sharing din wannan bidiyoyin, ku yi sharing nashi, saƙon ya isa ta hanyar mediyan nan da ya kamata mu rafa bakin wayannan mutanen. In Allah ya yarda da ire-iren mu, in dai muna kan mediyan nan, ba za ku taɓa samun sakewa wajen rusa addinin musulunci ba. Wallahi ba za ku taɓa yin nasara ba. Wallahi ba za ku taɓa samun sauƙi ba in dai muna nan, insha Allah ta'ala. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya ƙara taimako mu, ya ƙara mana lafiya, ya ƙara tsawaita rayuwarmu da albarka. Amma ko shakka babu, yadda kuka ɗauko kwangilan rusa addini a hannun makiya Allah, domin kuma ɗauko kwangilan ruguza ku a hannun Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma Allah da ya ba mu wannan kwangilan mai gara basa, shi zai biya mu, ba wani ba. Wannan kawai shine saƙon, wannan shine kawai saƙon. Idan kuma wani yana da wata magana, yana da dama ya fito ya, amma ba ma tsoron kowa, ba ma shakka ku zafi. Idan kun ga yanzu mun kula ku ko mun kula wannan dan tatsinan dan bazata masu suka wala ya ɗauko abu mai muhimmanci na, amma ba zai yi ka dinga ɗauko abubuwan da mun tuntuni mun riga mun baka amsa ba. Ka ɗauko, babu wani abu sabo da yanzu dan tatsina masu suka ke kawo shi sa ka ji mun daina mai raddi. Sai in ya ɗauko abin nan mun tabbata zai wa mutane illa, ba abin da aka saba gani kullum ba, shine za ku ga mun masa martani. Kuma a jira insha Allah ta'ala. Allah muke roko ya mana sabati ya kahi wa barakatuhu.